Laifin Waye, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 47. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda wacce aka kira da Hajiya Hauwa ta yi murmushin jin daɗin yabawa ta ce, haba Hajiya Turai, ai girman ki ne. In ma ban zage ne miki kayan kece raini ba wa zan yi wa? Ɗanki ne fa guda ɗaya, ya zama dole ma mu bugi ƙirji mu yi bajinta ko da ma baki ba da kuɗi ba, bare kuma da kuɗin ki fa. A littafin da gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sosai kayan suka yi kyau, suka ci gaba da tattaunawa har ma ta gama ganin kaya ta kwalawa mai aikin ta kira ta zo ta ɗaga ta saka a gefe. Manyan haɗaɗɗun mata ne suka dinga zuwa ganin kaya suna yabawa. Hajiya kuwa sai jin daɗi take har ma dare yayi Alhaji ya dawo. Kayan ta nuna mishi ya yaba shi ma nan ya fara bata labarin yadda suka yi a gidan yarinyar da ma zai aura. Ya ce suna da kirki sosai, sai dai kan na ga basa da wadata, don ma haka na ce ma zan mata kayan ɗaki ba sai mata zo da komai ba. Hajiya ta ce gaskiya ka kyauta, ai arziki na Allah ne, bare ma yarinyar da take da karatunta sai ka samo mata aiki ko don ma ta taimaki iyayenta. Ina son yarinyar sosai ko don ma san ma da Suleiman ke mata. Ina ganin ta a hoto ta kwanta min kyakkyawa tabarakallah. Zan ba ta gata sosai, zan ɗauke ta kamar ma yadda ma zan ɗauki Ruƙayya na. Alhaji ya ji daɗin magananta ya ce shi yasa ma nake ji da ke hajiyata, ke ta daban ce, kina da saurin fahimta. Salamu alaikum, salamu alaikum. Wata mata baka mai matsakaiciyar jiki ce ke ta kwaɗa sallama a falon Hajiya Turai, har ma ta ƙarasa tsakiyar falo kafin mai aikin ma Hajiya ta fito da alama ma daga bayan gida take. Ta gaishe ta a mutunce, ta sanar ta san matar. Ina Hajiya? Ta tambaya ko za ta ko zama ma ta kasa yi. Hajiya na gefe da za a kawo amarya, ta je duba abin da ya kamata a yi. Matar ta faɗa tana keɓe baki. Hajiya ce ta shigo ɗauke da sallama ta ce Hajiya Lami ke ce a gidanmu da safe haka? Bismillah zauna, tana nuna mata wajen zama. Hajiya Lami ta taɓe baki ta rakuɓe a bakin kujera kamar wacce ma ake tsikara a jikinta. Suka gaisa da Hajiya Turai ta ce mu shiga ɗaki nan ki ga laifin yaronki. Hajiya Lami ta kama baki ta ce Hajiya barni da zancen laifin nan, wani abu ke tafe da ni. Hajiya Turai ta ce to Allah ya sa lafiya. Hajiya Turai kin san wace ce yaron nan yake ƙoƙarin ɗauko miki kuwa? Kara da kiyashi ɗaukan mara asali? Kamar ma yaya ban gane ba, Hajiya Turai ma ta tambaya tana gyara zamanta. Ta faɗa irin na munafukai ɗin nan. Ta dawo kusa da Hajiya ta rage murya ta ce Hajiya yarinyar nan da kike ta cewa shuwa Arab ce, wallahi ƙarya ne, sadaka yalla ce. Hajiya Turai ta ce na ji Hajiya, don yarinyar sadaka yalla ce sai a hana ta auren ta? Tunda dai tana son ta, yana son ta, tana son shi, ba sai ma a bar su su yi auren su ba. Ni fa bana son gutsiri tsoma fa harkan aure, wallahi menene ma da sadaka yalla ko ma ba mutane ba ne. Ba haka Hajiya Hauwa ke expecting ba, don haka mata kuma muskudawa ta ce zancen gaskiya yarinyar na riƙaƙƙiyar yar bariki ce, an ce ta zubar da ciki ya fi sau 8. Yanzu da nake miki magana likita ya ce ba za ta sake haihuwa ba don mahaifarta ya lalace. Yarinyar nan fa har ƙasashen waje take fita harkan karuwanci, ga shaye-shaye babu abun da ba ta sha, ta koken sha take. Hajiya Turai da kirjinta ya hau bugawa ta ɗaga wa Hajiya Hauwa hannu ta ce tsaya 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 Hajiya, ba na son iri haka, wannan wani irin magana ne mara daɗin ji haka. Wai me yasa ma ba kwa son a zauna lafiya ne? Kowa ya ba da shaida mai kyau akan yarinyar nan, haka kawai rana tsaka ma asa ana sati biki zaki zo min da wannan magana mara kan gado mara daɗin ji don kawai dai ba kwa ƙaunar zaman lafiya. Kin ga in ma ba za ki faɗi alkhairi ba to don Allah ki bar min gida, haba don Allah. Mutane sai ɗaurawa kansu damuwa sun matsa ne a zauna lafiya a rayuwa ga baki ɗaya. Haba, wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin al'umma ne muke tare da su fi sabilillahi? Hajiya wallahi da gaske nake, kin san ba ma wannan da ke haka kawai ma in ma ban da shaida ma ba zan zo miki da zancen ba. Ai Suleiman da ɗana ne, ba zan so abin da zai cutar da shi ba. Ta fara ƙoƙarin buɗe jakanta, kalanda ta fitar na tallan sabulu ta ce yanzu baki san yarinyar nan ba da kullum ake nuna ta tsirara a duk gidan TV cikin shiga mara kyau da shigan arna. Jikin Hajiya har rawa yake, ta karɓi kalanda ta ce wannan yarinya ita ce Suleiman ke son aurowa, dama wannan musulma ce. Hajiya wata ce tsaya ki gani. Ta fito da wayanta ta nuna mata hotunan Radina kala-kala cikin kaya marasa kyan gani masu nuna tsiraici. Miƙewa Hajiya Turai ta yi baki a buɗe ta kasa rufe bakinta. Hajiya Hauwa ma ta miƙe ta dafa kafaɗunta ta ce Hajiya abin da yasa na gaya miki dan ma ba zan so a ce ɗanki ƙwalli ɗaya ya auro miki ‘yar bariki kuma wacce ma za ta Ba ma za ta taɓa haihuwa ba, ai wannan ma bai dace ba. Haba, ɗanki faɗana ne, ta ya zan bari ɗana ya cutu fi sabilillahi? Ɗaya a cikinsu ta ce, sannu maiya 'yar gidan mayu. Kai, anya nan ne muke kuwa? Yauwa, ga inda muke. Gaba ɗaya jikin Hajiya rawa yake kamar ma mazari, so take ta yi magana ta kasa. Ganin haka Hajiya wata kuma cewa, ai Hajiya wallahi ina jin maganan nan nace ban ga ta zama ba. Ina ban ga ta zama ba. Ban ga ta zama ba, gwamma in zo in gaya miki maza maza ma ki hana ma bikin nan ma tun da wuri, tun ma gab garin nan. Tun da ma dan kaf garin nan ba wanda ma bai san yarinyar nan da kalan iskanci da ta yi a gari ba. Gashi an ce iyayenta ne suke tura ta dan ma ta nemo musu kuɗi. San ma ba su dace a haɗa zuriya da su ba, wallahi ba su dace a haɗa zuriya da su ba. Ni dai na faɗa miki gaskiya. Sai a lokacin Hajiya Turai ta samu bakin magana, da ƙyar ta tattaro yawun bakinta ta ji maƙogoronta ta jiƙa shi. Ta ce, Hajiya Hauwa, ban san ke masoyiyata ba ce sai yau, amma dai yaron nan bai kyauta min ba. Ya rasa ma wacce zai ɗauko min ma sai wata watsatsiya wacce ma ta gama gantali a titi. Ina nan sai buɗe baki nake yaro na zai yi aure, ina ta gayyata, ashe ma kallon shashasha ake min, ana yi min dariya. Da baki gaya min ba haka ma za a yi auren nan a cuce ni, ai kuwa ba a isa a yi bikin nan ba, sai dai kam in ba na raye, bari Alhaji ya dawo. Hajiya wata ta zuga ta tana ƙara ba ta labari har da na ƙarya. Daga baya suka yi sallama ta tafi hankali kwance, ta san ta isar da saƙon da yake ta cizonta don munafurcin. Hajiya ta ɗauki waya ta kira Suleiman, duk inda kake ka zo ka same ni yanzu nan a gida. Iya abin da ta faɗa kenan ta kashe wayarta, kuma kun san mahaifiyarsa ce. Daga jin muryarta ya san ta samu wata munafukar ko wani munafukin ya kai mata labarin Radina. Yana shiga ya same ta tsaye sai Safa da Marwa take ta kama hannunta ta ɗaura shi a baya. Hajiya ta ya ce yana ƙoƙarin zama. Suleimanu, ashe baka da hankali ban sani ba. Dama yarinyar da kake ƙoƙarin kawo mana gida kenan, sadaka yalla masu yawon suna kwana a titi wacce ma ta gama zubar da mutuncinta a duniya. Shin ka san wa kake shirin aure ko sun ɓoye maka ne? Ya so sa kanshi yana tunanin ma me zai ce mata ya shawo kanta, don ma ba ƙaramin zafi ma ta ɗauka a cikin lamarin ba. Hajiya ta, ki zauna mu yi magana don Allah. Hajiya ki zauna don Allah. Ki kwantar da hankalinki, ba na son ganin ki cikin damuwa don Allah. Kafin ya rufe baki ta ce, in har ma da gaske ba ka son gani na cikin damuwa, ka fita harkan yarinyar nan ka janye aurenta, in ba haka ba kuma in ba haka ba zan kasance cikin rashin kwanciyar hankali kullum. Suleiman ya yi ta yin bakin ƙoƙarin shi don ganin ya kare Radina, abu ya citara. Duk ta inda ya shiga za ta ɓullo mishi ta ɗaya ɓangaren, har ma ya yi shiru yana sauraron mugayen kalaman da take yi a kan Dina ɗin. Alhaji ya dawo ya same su a wannan yanayi, ba ƙaramin daɗi Suleiman ya ji ba. Hajiya ta karanta mishi duk abin da ke faruwa. Alhaji ya ce, ku dai mata ba a taɓa raba ku da gutsiri tsoma. Wata mata ce ta zo ta lalata miki farin cikin ki rana tsaka, ke kuma kina ganin kamar masoyiyarki ce, baki san cewa maƙiyarki bace. Ba a san tsananta bincike a aure don dole ne a samu munafukan da ma ba sa son zaman lafiya. Don haka ma ina son ki watsar da maganar fasa auren nan, ki ta yi mishi addu'a Allah ya zaba mishi abin da shine yafi alkhairi a rayuwar shi. Allah ya shirye ta tunda har ma take tunanin aure, kin ga ta ma shiryu kenan ko? Hajiya ta miƙe ta ce, tabɗijan, in ina raye ba za a taɓa yin wannan auren ba, sai dai ma in ma bana nan ko kuma ba ni na haifi Suleiman ba. Muddin ni ce mahaifiyar shi ban amince ya auri yarinyar nan ba. Ran Alhaji ya ɓaci dan bata taɓa yi mishi haka ba. Ya ce, Hajiya, in ni ne mai iko da yaron nan kamar ma an yi auren nan an gama, in kin isa ki hana mu gani. Ya ina rarrashin ki zaki nuna min zafin ki har ma ni zaki gaya wa magana da kika ga dama a gaban yaron ki. Ta fara kunkuni a hankali yarinyar ma da ta gama zubar da ƙwayayenta a titi ma zan bari mata auri ɗana ba za ta taɓa haihuwa ba saboda yawan cikin ma da ta zubar, sai kuma ma a hana ni ma magana don ma za a nuna min iko. Hawaye ya fara zubowa daga idanuwanta. Jikin Suleiman ya yi sanyi, zuciyar shi babu daɗi, sai yana jin ina ma zai iya haƙura da Radina ko don ma ya faranta wa mahaifiyar shi rai. Alhaji yana jin zafi tsaf ya ce, zancen haihuwa na Allah ne, sai ki bari a yi auren mu gani, in har bata haihu ba sai ki sa yaron ya auro wata, ba shi kenan ba. Kai Suleiman, kafin auren nan ku je asibiti a yi muku general check-up, ka kawo min result ɗin ta. Ya shige ɗaki abun shi. Tun daga lokacin Hajiya ta saka wa ranta ƙin bikin, neman hanya ma take yadda ma za a yi ta rusa auren. Biki saura kwana 2, ina zaune kamar ma ba amarya ba a cikin ɗaki a rakuɓe har tsawon wani abu.
Ya shiga tsakanina da ƙannena nake yi, har tsoro me ma zai shiga tsakanina da su nake. Yanzu sai su sauke min rashin mutunci, domin har zagi da baƙaƙen maganganu suke yi mini. Ina yawan jin su da Ummi suna zance na, kuma duka ma ba masu daɗi ba, baya wuce zagi da labarin rayuwar da na yi, haka ma za su yi ta Allah ya wadai da rayuwana. Ko da wasa ban taɓa jin sun faɗi alkhairi a kaina ba, sai dai akasin haka. Har da ƙari suke yi a hiran. Ba wanda ma ya kai Jamil ɗaukan ɗumi tsakanina da shi, harara da hantara, yaron har mamaki yake bani. Duk da shekarun da ke tsakaninmu, sauƙin da nake ji shine in na tuna cikin kwanaki za a yi bikina, in je gidan mijina, in samu ‘yancin kaina, sai me? Ina tsaka da wannan tunanin na ji sallama a tsakiyar gidan. Haka kawai na ji gabana ya faɗi, na leƙo a hankali, wasu mata ƙosassu na gani, da ganin su kasan daga babban gida suke. Na yi tunanin ko lefe na aka kawo, duk da Suleiman bai gaya min cewa za a kawo min lefe ba. Sai dai yanayin kallon raini da suka ma gidan ya sa ma na gane ba alkhairi ne ya kawo su ba. Kallon Ummi suke sama da ƙasa cikin ƙasƙanci kamar ba mutum mai daraja ne a wajen ba. Sannu sadaka yalla, muna bara muna karuwa. Ɗaya daga cikin matan ta faɗa tana yatsu na baki tamkar ta ga kashi. Ummi ta bi ta da kallo, hannunta ta a kumatu ta zuba tagumi ga wani raman da ta yi cikin ƙanƙanin lokaci don abun ya mata yawa, arziki ya leƙo kuma ya koma. Kin zuba min jimammun idanuwa kamar mujiya, saurare ni da kyau, zuwa na yi in ja miki kunne kan aure da muka shiga boka da malama. Kuka shiga bokaye da malaman tsubbu kuka ƙulla. Ki sani ɗana ba sa'an auren ku ba ne. In har ma kuna fama da zafin talauci ne, sai ma ku roƙe mu ko zakka ne mu baku, ku rage zafi, ba wai ku shiga ku fita ku haɗa auren mu, auren yarku da Suleiman ba, dan ma kuna tunanin ma sai yadda ma kuka yi da shi. Inda ƴan yaren ku ne suke, to wallahi na fi ƙarfin ku, inda jama'an ku suke yi, to ni na fi ƙarfin ku yi min haka. Idanuwa na tsaye yake, ba a kan ɗana za ku sauke buhun talaucin ku ba, kun ji ko? Sai a lokacin na ga kamanninsu da Suleiman ɗin sosai. Ta ci gaba da magana, uwar mayu, na yi tattaki na zo nan duk da bakya da darajar ma da zan bar abin da ke gabana in biyo ki gida. Sai dai kan na ga ya dace in gargaɗe ki, ko da wasa kika amince aka kulla wannan aure zaki mutu a cikin dana sani. Don kuɗin da kike kwaɗayi ba samun shi zaki yi ba. Kuma zan tabbatar karuwar yarki ta kasance cikin baƙin ciki, gidana zai zame mata tamkar makabarta. Ina fata kin gane. Maza ku warware abin da kuka kulla, a bi wannan, a bi wani sarkin. Wannan kan ya riga ya yi nisa. Kuka na saka a bayan ƙofa ina tausayawa kaina, ashe banga ta hutun da nake tunani ba, da alama akwai sauran rina a kaba, na shiga uku na. Husaina ce ta miƙe tsaye ta ce, kin ga Hajiya, ki fice mana a gida, ba za ki shigo har gidanmu ki ciwa mahaifiyarmu mutunci muna kallo ba. Tunda ɗanki ne, in kin isa ki hana shi auren, ba sai ma kin zo ma nan kina mana burga ba. Aure da za a yi baya gaban mu, kin ga alama, so get out please, ta faɗa tana nuna musu ƙofa. Hajiya wa 'yar rakiya ta ce, ke kuma fa ƙaramar 'yar iska, ina gidan yake? Wannan rubabben gida mai kama ma da ɗakin akuya kike kira da gida? Ban ga gida ba a nan sai akurki. Wannan jemammiyar uwar taku da ke fama da yunwa ba sa'ar yin mu ba ne, bare ke ƙaramar ƙwaro, 'yar iskan yara, 'ya'yan titi, da alama ma dukkaninku a kwararon wajen bara aka same ku. Uwarki muka zo yi da shi, uwarki muka zo yi da ita mu mata kashedi, in kuma ma ta ƙi ji sai ku jira sakamako. Wuce mu bar wannan rubabben gidan kafin ma ya zubo a kanmu. Tana kama hannun Hajiya Turai suka bar gidan suna zubar da yawu alamar tuk tuk. Ummi da zuciyarta ya gama bushewa ta fashe da kuka mai cin rai kamar ma wata ƙaramar yarinya. Ni ma kuka nake riƙe da kaina ina tausayawa rayuwata. Ummi da ta gaji da kuka ta ce, Radina, kin ga abin da kika janyo min ko? Allah ya isa tsakanina da ke, don duk talauci na ban taɓa ce miki ki nemo min kuɗi ta hanyar banza ba. Da baki zubar da mutuncinki a titi ba, da ba wacce ta isa ta shigo har gidana ta yi min wannan zafin cin mutunci. Lokacin da muka riƙe talaucinmu, wa kika taɓa ganin ta shigo mana gida ta mana wannan wulaƙanci? Na gode da tukuici, Allah ya miki abun da kika mana. Hassana ta ɗaga labule ta ce, hankalinki ya kwanta, kukan me kuma kike yi in ba munafurci ba? Buƙatanki ne ya biya, kuma kin san cewa wata rana sai hakan ya faru. Sai ki daina kuka ai. Kallon yarinyar nake kamar ma ranan Na fara ganinta. Ba ƙaramin mamaki ta bani ba, har ma ta gama min tanadi na kasa ce mata komai. Sai bakinta na da na sai bakinta sai bakin da na sake kamar ma shashasha ina kallanta. Bayan magariba Jamil ya dawo, suka bashi labari, har ɗaki ya shiga ko sallama babu. Ya shiga min kuma da takalmi a kafa ya ce, kin kyauta da kika janyo wa uwar mu wulakanci har gida. Ba laifinki ba ne tunda ma baki san darajar su ba, to ki sani mu mun san darajarta, an yi na farko an yi na ƙarshe, duk abin da kika janyo kamata ya tsaya a kanki. In har ma ya kuma zuwa wajen iyayenmu, zan rufe idanuwa in yi miki rashin mutunci da har abada ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Har ganin ki kin lura da ni ina ƙarami, hakan ma bar ganin kin lura da ni ina ƙarami yadda ake bani labari. Hakan ba zai hana in rufe idanuwa na in yi miki wulakanci ba, dan ba ni na saka ki lura da ni ba, ra'ayin kanki ne, ban ce ma ki min wani abu ba. Jamil, Jamil of all people da na shiga duk wani hali a dalilin shi, wai yau shine ke gaya min wannan magana. Na share hawaye na ina neman mafita a wajen Allah. Wannan shine ake kira rana zafi inuwa ƙuna. Ina jin raɗaɗi a zuciyata, gashi ina gani ana yi min wulakanci a gaban idanuwa na. Abbi da ya Abba sun dawo, an gaya musu abin da ya faru. Abbi ya ce tunda ita ta janyo wa kanta sai ta tafi can ta karata, duk wanda ma ya sayi rariya ya san zai zub da ruwa. Ya Abba ya ce, Abbi, a gani na ya kamata a dakata kaɗan, ko Allah zai kawo mata ma wanda ya fi shi alheri, kar ta je ma su saka ta a gaba. Na ji muryar Ummi cikin fushi ta ce, wallahi ko kirɓa ta za su dinga yi a turmi sai an yi auren nan, tunda abin da ta zaɓa wa kanta kenan. Ba zan iya zama inuwa ɗaya da ita ina kallon ta ba, zuciya na zai iya bugawa, don ma haka ma a yi auren kawai kowa ma ya huta, ta je can ta ji da bakin halinta. A ranar na yi kuka har na ji kamar ma in kashe kaina in huta. Duk wahala da na sha ya zama wai yau ni ce nake fuskantar wannan ƙasƙanci. Wani zuciya sai zuga ne yake akan in shiga duniya kowa ma ya huta. Ɗaya ɓangaren na zuciya na kuma yana rarrashi na akan wannan shine ƙaddarar rayuwa na, ko ba jima ko ba daɗe sai na yi aure kuma za a iya zuwa wannan stage ɗin. After all mijina yana so na sosai, in na tuna da hakan ma sai in ji sauƙi kaɗan. Har ranar ɗaura aure na ya yi ƙarfe 2 na ranar Asabar, ƙalilan ɗin mutane suka shaida ɗaurin aure na akan sadaki ₦30,000 kamar inda Abbi ya yanke musu. Ko tukunya ba ɗaura a gidanmu ba. Bayan ba wanda ma aka saba ɗaurawa a gidan ba a ƙara ko da taku ɗaya na abinci ba. Da daddare mata guda biyu suka zo ɗaukan amarya, na yi kuka har da na rasa ma wani irin kuka zan yi. Na faɗa ɗakin Ummi na kama kafaɗanta ina kuka ina roƙonta yafiya, ta kawar da kai gefe, ba ta son maganin fuska na. Na ƙi sake ta ina ta kuka. Daga wajen matan suna mita akan ma an bar su ma a tsaye ba su gama wajen zama ba a gidan. In ma zan fito in fito, kar ma in ɓata musu lokaci, ba su da lokacin ɓatawa a gare ni. Na kuma fashewa da kuka na ce, Ummina don Allah ke min faɗa da addu'a irin wanda iyaye ke wa 'ya'yansu in za a kai su gidan miji, don Allah ummina ina roƙonki. Abin da Ummi ta faɗa ya mugun ɗaga min hankali, ya sa na ma daina kuka na, na tsaya da kuka na cak. Ban yafe miki ba in kika bar gidan mijinki ko da yaji kika yi. Duk abin da za su yi miki har kika kuskura kika bar gidan ban yafe miki ba duniya da lahira, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Na nanata Allah ya isa. In har ma kika bar gidan nan Allah ya isa ban yafe miki ba. Dam dam gabana ya bugawa fiye da koyaushe. Na shiga uku, ni Radina. Wani irin rayuwa nake shiga ko in ce nake shirin shiga. Kukan da ya ɗauke kenan cak kamar ma an yi ruwa an ɗauke, haka na fita ko kwalliyan amarya ma ban samu daman yi ba. Shiga mu tafi, matan suka ce babu ko irin alamar rarraci na amarya. Tafiya nake kaman kazan da ƙwai ya fashewa a ciki, suna biye da ni daki-daki. Suna cika suna batsewa, ni kaɗai kamar mara dangi mara ƙawaye har cikin mota ni kaɗai, ba wacce ma ta shiga motar da nake ciki. Jamil ne ya fito da sauri ɗauke da akwatina yana tsayar da direba. Akwatin ya buɗe gefe na ya ajiye, kafin nan ya kalle ni cikin ido irin kallon rashin ta ido ya ce, dama uban wa zaki bar wa wannan? Ya banka min harara ya rufe kofan da ƙarfi ya koma ciki. Aka shigo ɗaki cikin gidan su Suleiman, shiru kamar ma gidan makoki. Ga ɗakin kinan suka nuna min da hannu suka wuce gefen Hajiya. Na shiga ina jin zuciya na kamar za ta fashe, sai zuzzut yake min. Numfashi na yana fita da sauri-sauri, ga ciwo da yake min kamar ma ana hura min wuta.
Ganin mutane na yi a tsaye a kaina sun kai mutum bakwai tare da su sun kai mutum bakwai ba tare da sun yi min sallama ba, dukkanin su riƙe da ƙugu suna jijjiga, ba za su wuce sa'a na ba su ɗin. Ɗaya a cikinsu ta ce, "Sannu mai ya 'yar gidan mayu, wato kin dage sanda ma kika shigo gidan nan ko? To ki sani kin shigo kabarinki ne, welcome to hell." Wata a ciki ta ce, "Mun san cewa asiri kika yi mishi har ma ya aure ki, tunda ma ya ƙi auren ko ɗaya a cikinmu, kamar ma inda aka so ya yi hakan bayan baki fi mu komai ba, duba da kyau." Bin su nake da ido ɗaya bayan ɗaya ba tare da na iya ce musu komai ba. Hawayen ma gaba ɗaya ya kafe, sai zugi da nake ji a raina. Dukkaninsu sanda suka sauke min buhun rashin mutunci, ina raka su da idanuwa har suka fara fita ɗaya bayan ɗaya, suna juya min jiki, suna nuna min yanayin yadda jikinsu yake. Wasu har da ma dungure min kai kafin nan su fita. Na ci gaba da zama a wajen, na yi zurfi a cikin tunani amma ban san ma me nake tunawa ba, kuma na kasa samun amsa guda ɗaya daga cikin tambayoyi fiye da 10 da ke a raina. To, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.